Idan muka je Nijar, muhawara ce ta kaure tsakanin 'yan Nijar ɗin game da tattaunawa da aka fara tsakanin Faransa da gwamnatin ƙasar su akan wata buƙatar da Faransa ta shigar ta neman janye wani kaso daga cikin rukunin dakarunta 5,000 waɗanda ke baje a Nijar. Yayin da ƙungiyoyin da ke adawa da zaman sojojin Faransar ke son ganin sun fice baki ɗayansu ɗungurungum daga Nijar. Wasu na ganin matakin na cike da haɗari, musamman a yankunan jihar Tilaberi mai fama da hare-hare na 'yan ta'adda. Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani akan wannan rahoton daga Yamai.
Firaministan ƙasar Nijar da ministan sojoji na ƙasar Faransa, kowane daga nashi ɓangare ya tabbatar da wannan tattaunawa da aka soma tsakanin shugabannin sojojin ƙasashen guda biyu kan buƙatar da ƙasar Faransa ta shigar ga hukumin ƙasar ta Nijar ta neman janye wani kaso daga cikin sojojinta 500,000 da ke a girke a ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin da ke goyon bayan shugabannin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke ci gaba da zanga-zanga da zaman dirsha a gaban cibiyar sojojin Faransa da ke a birnin Yamai domin tilasta musu ficewa daga ƙasar baki ɗaya. Kuma Malama Falmata Taya ta ƙungiyar Emsu Sando da ke a sahun gaban wannan kokowa ta ce ba su amince ba da wannan tayi na ƙasar Faransa.
Abin da muke so mu tunatar da horon shi, in tana so ta ce ta amince da soja, in tana so ta ce bata amince da sojawa, wannan zancen ta ne can, ita ya shawa, ita ya dama. Kuma tuna mata cewa muke da soji a Nijar ne suka juyin mulki, kuma 'yan Nijar ne suka mulka. To mu kuma mun ce mun amince, mun yarda, mun yi lalai marhabi. Kuma zancen ta ce wai wani kaso za ta janye ta bar wani kaso, wannan zancen bai taso ba. Ba mu buƙata su yau, ba mu buƙata su gobe. Muna son su kwashe kwansu da kwalkwatarsu su bar mana ƙasar su kaf ga baki ɗaya, babu wani zancen wani kaso.
To sai dai wasu na ganin janye wani kaso na sojojin Faransa, musamman waɗanda ke a fagen daga a yankin Tilaberi, babbar barazana ce ga makomar tsaro a yankin. Malam Gare Amadu, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
To lalle janyewar sojojin Faransa daga yankin Tilaberi labari ne wanda bai da kyau ko kaɗan. Abu ne wanda zai kawo hatsari da yawa, tunda yadda kuka sani da sojojin Nijar da na Faransa ne suke aiki tare, surtu wajen yankin Malamkin nan. Abu ne wanda ya bado kamar sakamako mai kyau, tunda lokacin da shi Salifu Moda yake shugaban sojan Nijar tare da shi shugaban sojan Faransa da suka tai can wajen Walam ɗin, da malamai da mutanen gari lalle sun yaba wannan dangantaka da ake da ke da tsakanin sojan Nijar da sojan Faransa. To yanzu sun janye, abu ne wanda zai ba 'yan ta'adda dama su ƙara kai farmaki ga mutanen gari da sojan da kenan.
To amma Malam Masa'udu Abdu, wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar Nijar, na ganin kasan sojojin da Faransa ke son janyewa a cikin wannan tayi da ta yi ba zai taka kara ya karya ba.
Sojawan cikin su 500,000, ba a san ba nawa ne za a jaye kewa waɗanda suke can suna kamawa a ƙasa can jihar Tilaberi, can wajen Tera da Walam kenan, da su ne da kayan su jirage da suke taimaka musu daga nan Yamai kenan. Ɗan ɓangare ne takaitacce wanda ita Faranshin bata faɗi ko mutum nawa ne ba. Su ma sojawan wannan na Nijar wanda ake tantamna da su ba a tantance ba, ba a ƙayyade ba yawansu. To su ne za a hidda mafi yawan kenan, dubu da wani abu kenan suna nan har yanzu mai ba su ba ne ake zance.
Ya zaka dai ƙasar China ita ma ta yi tayin shiga tsakani a rikicin siyasar ƙasar ta Nijar. Sai dai a daidai lokacin da take wannan ƙoƙari, jami'an tsaron ƙasar Nijar waɗanda suka ja daga a gaban ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke a birnin Yamai sun kama wasu kayan kakin soja na ƙasar Burkina Faso a cikin motar wani sojan ƙasar Faransa da ke shirin shiga ofishin jakadancin da ke a birnin Yamai. Kawo yanzu dai babu wani bayani da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka yi a game da wannan batu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To su kuwa sojoji a Gine Conakry biki suka yi na shekaru 2 wata da suka cika bayan karɓe mulki daga gwamnatin farar hula ta Alpha Conde. To sai dai wannan bikin na zuwa ne a daidai lokacin da ake kai ruwa rana tsakanin su sojojin da jami'an kuma jam'iyyun adawa waɗanda ke cewa mulkin soja dai babu wani abin da aka tsinana face mai da ƙasar baya da aka yi. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 5 ga watan Satumbar shekarar 2021 ne al'umma a ƙasar Gini Conakry suka wayi gari da juyin mulkin da ya yi awon gaba da gwamnatin shugaba Alpha Conde. To sai dai shekaru 2 bayan nan sojoji sun bayyana samun nasarori a fannoni da dama, yayin da a nasu ɓangaren jam'iyyun adawa ke kokawa kan yadda sojojin ke jan akalar shugabanci a ƙasar. Jam'iyyun adawar sun musanta samun nasarar da sojoji ke ikirarin yi wajen saisaita al'amura a ƙasar.
Ma sun ce ba a taɓa samun gwamnatin da ta mayar da ƙasar baya ba kamar wannan ƙarƙashin shugabancin Kanal Mamadu Doumbouya, inda ake zargin su da cin hanci da rashawa da ma rashin sanin shugabanci, kamar yadda Dr. Edward Zatomoa, guda daga cikin 'yan adawar ƙasar, ke cewa.
These guys are not here to do project, what they're here to do.
Ya ce babu wani abin kirki da waɗannan sojojin suka zo su yi face na yaudarar al'umma. Daga yadda suke tafiyar da al'amuransu a bayyane yake. Mutanen da ke da albashin dala Amurka 350 a wata yanzu sai ɗora gine-gine masu hawa 12 suke yi, ina suka sami kuɗin wannan aikin? Wannan ma kawai ya isa a ce ba da gaske suke na kishin ƙasar nan da ma ci gaban al'umma ba.
They're there for themselves.
Jam'iyyun adawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi amfani da zagayowar ranar juyin mulkin wajen yin kira ga magoya bayansu na su fito zanga-zangar lumana domin nuna fushinsu akan yadda sojojin ke tafiyar da mulki a ƙasar. To sai dai sojojin sun haramta duk wani bore, inda wasu matasa da suka ƙi bin wannan umarni suka haɗu da fushinsu da har ta kai ga salwantar rayuka da ma jikatar wasu, a cewar Balaya Diallo, kakakin ƙungiyoyi masu kishin ƙasa a Gini.
À 0 heure, quand j'ai
Ya ce a daren jiya an kashe mutane biyu, kuma da wayewar garin nan ma an ƙara samun rasuwar mutum ɗaya. Muna jiran a sanar a hukumance. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu a ciki, ba mu da damar yin zanga-zanga ko da kuwa ta lumana ce.
Situation dans laquelle nous vivons.
Titunan yankunan da ke da 'yan adawa sun yi fayau, kowa na tsoron ran shi ya kasance a gida, inda jami'an tsaro ɗauke da manyan bindigogi ke kara kaina a manya da ƙananan titunan yankin. Wasu na cewar sun jiyo ƙarar harbin bindiga daga gidajensu. Fahim Bamara da ke sharhi akan al'amuran siyasa a ƙasar ya ce magance matsalolin siyasar ƙasar Gini na a hannun sojoji ne, ya kuma ƙara da cewa. Ya ce idan har masu ruwa da tsaki a shugabancin ƙasar nan ba su amince da lokacin da za a mayar da mulkin dimokuraɗiyya ba, to kuwa ba abin da aka fara. Za a iya cewa an fara hango mafita ne idan an kai ga cimma matsaya. Muddin babu amincewa a tsakaninsu, muna nan ne jiya yau. Rashin cimma kwakwarar matsaya a tsakanin sojoji da 'yan adawa da a kullum lamarin ke ƙara tsami, wanda kuma al'ummar ƙasar ne ke kwana a ciki. Da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Gini ba sa maraba da wannan gwamnati ta soji bisa tsananin talaucin da suka ce ta jefa su a ciki. Gini Conakry na a cikin jerin ƙasashe huɗu na renon Faransa da aka aiwatar da juyin mulki a cikin shekaru 3 na baya-bayan nan.
Binta Aliyu Zurmi kenan da rahoton da ta haɗa mana, da kuma da haka muka zo ƙarshen jerin rahotannin da muka tsara muku a wannan lokaci. Gaba kaɗan za mu je ga fagenmu na shirye.